Bismillahir Rahmanir Rahim. Ga mu nan a haramin Makka, wato masallacin ɗakin Ka'aba. Bayan kammala wannan aikin haji na hijira 1446 daidai da shekara ta 2025, muna tare da shehunanmu, muna tare da Shehu Atiku da Dr. Nura, da kuma in an duba akwai Sheikh Malam Mansur Kaduna, to makaranta. Sannan Kaduna. To alhamdulillah, amma za mu fara da Shehu Atiku wanda za mu zanta da shi. Ya shi Dr. Atiku, muna son akramakallah ka yi mana bayani, shin irin wannan lokaci da ake harami bayan aikin haji, me ya dace mutum ya fi mai da hankali a kai ne, ya dage ya shiga ɗawafi ne, ko in ma ya zauna a nan ma akwai wata falala da zai samu?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Shi idan an gama aikin hajji, to akwai bisharar cewa in mutum ya yi hajji mabrur, to ya koma kamar ranar da aka haife shi, Allah ya gafarta mai dukkan zunuban da ke tsakanin shi da Allah, in ba haƙoƙan mutane ba wanda yake a kan shi. To abin da ya kamata yanzu ya zama ya ɗaura sabuwar ɗamara ta neman girma da matsayi a wurin Allah subhanahu wata'ala, ba wai gafara kawai ba. Aka yi gafara cewa ta bi da zambi kamar la zambala, cewa an kai an gafarta mishi, ba wani matsayi aka bashi ba, ille dai yanzu bai da laifi. To in baka da laifi kuma ana buƙatar ka samu daraja ga Allah subhanahu wata'ala, to kana wuri mai tsarki inda yake duk duniya ba wani guri wanda yake wannan ne in ba nan ba. Ko dai cewa sallah ɗaya a harami na wannan Makka ya fi wanda ba shi ba da sallah 100,000, ya fi ya ce 100,000. Kaga ya kamata mutum ya ƙoƙari, tunda da dole komawa za ka yi gida, to ka ci ribar zaman da kake a nan na zuwa harami da yin tsawafi da sauran dukkan ibadu don neman samun wannan garaɓasa da yake in ta wuce kuma ta wuce kenan. Dama manzo Allah na ta sallallahu alaihi wasallam, ni'ima biyu mafi yawancin mutane ana yi musu kamunga, shine samun dama da kuma lafiya. Sai ga mutum ga dama ya samu bai ci ribar dama, sai ta wuce kuma ba ta dawowa. Haka ga lafiya bai ci ribar ta, in ta wuce kuma shikenan. Da haka muna kira ga 'yan uwa cewa a yi ƙoƙari nan da ake kamin a koma, to a ci ribar zama a nan. Sannan an koma gida, to ko mutum abun da duk ya san yana yi na ɓanna to ya daina, tun yanzu ya dawo mai tsarki, to ya tabbata mai tsarki. Kar a yi irin na Bahaushe da yake cewa hajji bai canza hali. A'a, yana daga alama an karɓi hajji mutum a gan shi ya koma bawan Allah mai tsarki, mai neman yarda Allah a koda yaushe, mai gudun saɓa ma Allah, mai daɗin zama, wanda yake kamar da aka ce al-muminu alifun aluf. Shi mumini yana da sauƙin hali, za a ji daɗin zama da shi, shi kuma zai saba da mutane. Allah Ubangiji ya maimaita muna, Allah ya karɓi dukkan ibadunmu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, Dokta Atiku, za mu iya cewa ya batun irin ɗawafi na nafila ɗin nan, ya dace mutum ya yi ta dagewa yana shiga a cikin nan zagayen ɗakin Ka'aba, ko kuma mutum ma ya samu wani waje kawai ya zauna ya ta karatu, ya ta istighfari ma duka ɗaya ne?
Allah na saukar da rahama 120 a koda yaushe, 60 mai ɗawafi yake samu, 40 mai sallar nafila, 20 mai kallon Ka'aba kawai da niyyar irin kallon da manzon Allah ke mata sallallahu alaihi wasallam. To kaga mai ɗawafi na nafilan nan rahama 60 ke saukan mashi. In ya zauna nafila yake ya sallame ya ƙara rahama 40. In ya zo kai zuwa da wannan kyakkyawa ne zai samu 20. To kaga ashe ko ba faɗi ba, ɗawafin nan ya fi inda hali. Sai dai kuma in mutum bai da ƙarfin da zai dinga ɗawafin, to sai ya zo kuma ya ta nafilfili. In ma babu ya koma gefe ya ta azkaru, in ma babu ya ƙura ma Ka'aba kawai ido, amma da niyya Allah ina kallon ɗakin nan naka da niyyar da ma'aiki yake kallon shi da shi, za ka samu lada 20. Da haka a yi ƙoƙari masu ƙarfi da lafiya a zo a yi ta ɗawafi, a ta ɗawafi. Kuma mafi yawancin mutane sai a ga ana ɗawafin nan ko ibada, sai ana ta roƙon duniya, a ta roƙon duniya, mutum ya manta da cewa ka roƙi duniyan ma za ka, amma ka roƙi lahira, ka roƙi gamawa lafiya, ka roƙi samun ceton Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kai magana ta Allah ya baka kaza, Allah ya ma kaza, Allah ya ma kaza. Allah ya ce daga cikin mutane akwai wanda suna ta roƙon duniya, ba su da rabo na lahira. Amma abin da suke cewa masu arziki, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah ka ba mu duk kyakkyawan abu a rayuwarmu, ka ba mu kyakkyawan abu a gobe kiyama, ka tsare mu daga azabar wuta. To wannan shi ya kamata masu ƙarfi su yi ta yin ɗawafin nan. In ƙasa ta cika akwai sama, kuma can sama ma akwai sama inda yake ba gomozo. Da haka dai a yi ƙoƙari a ci ribar zama a wannan birni na Makka, ba wai sai an koma ba a koma da na sani. Allah ya maimaita muna albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, zantawa da Shehu Dr. Atiku kenan a nan haramin Makka. Mun gode ƙwarai da gaske. Za mu kuma ci gaba da wannan zantawar saboda sauran manya-manyan malamai da muke tare da su. Ga mu kuma tare da Sheikh Mansur Ahmad Makaranta. Dama ka ji sunan mutum haɗe da makaranta, maganan karatu ake yi. Akramakallah, ka ji abin da shi Dr. Shehu Atiku ya faɗa mana? Yi mana taliki ko da na minti 1 ne kawai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ba da an nemi a yi ta'aliki ba, abin da malaminmu kuma shugabanmu ya yi wannan jawabi shamili, alhamdulillah, Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji. Haka ne, mun ji maganganu masu tsada ƙwarai da gaske na muhimmancin sanin wanda Allah ya azurta ya yi ma baiwa, babu abin da ya dace da shi illa ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya rubuta mutum ya taho ya hajjaci ɗakin Allah mai alfarma, wata babbar baiwa ce. Sai dai Abubakar Ashibli, ɗaya daga cikin manya-manyan waliyai, ya zo watan hajji, yana tozali da Ka'aba, sai ya shiga hali, ma'ana ya fita daga hayyacin shi, har yana abaɗa ha'u makkata hadha alladhi arahu iyanan wa hadha ana. Wai yanzu Makkan nan ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu Ka'aban nan ce da muke ta ji muke ta karantawa, shin wai ni ne ko wani ne? Take sai suma, sai can ya farfado, sai ya ji ana cewa hadhihi darukum wa anta muhibbun ma baqa'ud dumu'i fil amaki. Lalle kai din ne kuma ka zo gidan masoyanka. To don haka zuwa wannan bigire watan wata babbar rahama ce, wata babbar baiwa ce. Shi ko wanda Allah ya yi ma baiwa babu abin da ya dace da shi ko ya wajaba gare shi illa godewa Allah, kuma ba da baki kaɗai ba. Kamar yadda shugaba mai girma Fadilatul Doktor ya yi bayani, a zazzage damtse a yi ta ibada, ɗawafi da sauran ibadu duka nuna gode ma Allah ne. I'malu ala Dawuda shukran. A tashi tsaye, watan an dawo daga Mina, an gama ayyukan hajji, an koma bisa ga kyakkyawan zato da fata wajen Allah subhanahu wataala, kamar yadda jariri mahaifiyar shi ta haife shi, haka aka dawo, mahajjaci ya dawo. To ai wannan baiwa babu irinta. To wanda aka yi ma wannan baiwa babu abin da ya dace da shi illa ya riƙe, ya kuma tsaya ya gode ma Allah cewa Allah ya gafarta mishi, ya wanke shi. To ya gode ma Allah da bin watan kare da kiyaye baiwar da Allah ya bashi, ya kiyaye ta da ibada da kuma kiyaye ta da watan kiyaye lokuta da ganin tsadarsu, kai ya bari su tafi a banza, damar da ake da ita ta tafi a banza. Don haka dukkan kwanukan da ake da su ya zan an raya su da ibada kuma da kwaɗayin rahama wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, har kuma a koma gida. Kuma duka wannan baiwa dai a riƙa kallon ta ko da yaushe, mutum ya ga tsarkakar da ya samu, to bai koma cikin ƙazance-ƙazance ba. Tsarkakar da ya samu, to Allah ya riƙe mashi ita, ya zarce da wannan tsarki da ya samu da girma da daraja da ya samu. Muna fatan Allah ya mana haka, alfarman manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode ƙwarai, Malam Mansur Ahmad Makaranta. Mu ma Allah ya sa mu shiga makaranta. Alhamdulillah yawa. To, Har ila yau a cikin wannan zantawa, kamar yadda na faɗa, muna tare da shi Dr. Nura. Wato ana ruwan daktoci dai a wajen wannan zaman kuma a nan haramin Makka. Alhamdulillah. Dr. Nura, yi mana kai ma ta'aliki na minti ɗaya. Watakila kai ma ko ka shiga wannan halin, wani lokaci in ka shiga ɗakin Ka'aba kakan ji anya wannan da gaske ne kuwa, duk da dai an yi shekaru watakila ana zuwa wannan waje, amma kusan koyaushe kan iya zama sabo ga mutum.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna an kammala wannan ibada ta hajji wadda take cikon rukunan addini guda biyar: kalmar shahada, sallah, azumi, zakka, hajji. Duk wanda Allah ya nufa ya samu halarta aikin hajji, to ana hangen ya kai tsororuwar daraja a cikin addinin musulunci. Wato in promotion aka yi cikin musulunci, to ya kai martaba ta ƙarshe cikin zama musulmi. Don haka ana tsammanin ya zama musulmi na musamman wajen ƙarin ibada da ƙarin jin nauyi da jin kunyar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma duk sanda mutum ya ga an tahi ma gida an bashi, to ya gode ma Allah, saboda ko gida dai mutum ya tahi yana musulmi, ba abun da zai yi kamar sallah. Saboda wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai halicci mutum da aljani ba sai dan su yi ta mashi bauta suna ibada. To kaga sallar da za ka yi da alwala guda biyar, duk in ka yi ka ci awa guda, saura awa 23 Allah na nan na bin ka bashin ibada. To ga ka ka zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya yi sallah masallacin shi na Madina ta yi duk inda zai yi sallah in ba masallaci mai alhorma ba. Ya ce masallacin shi lada 1000, nan kuma lada 100,000. Wato in mutum ya zo nan ya yi sallah azahar yana da lada azahar 100,000, la'asar yana da la'asar 100,000, magariba yana da magariba 100,000, isha'i yana da lada isha'i 100,000, asuba yana da lada sallah asuba 100,000. Kaga shekara nawa kenan? An naɗe ma mutum shekaru da albarka kuma da karɓuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma gashi bai sha wata wahala ba. Kaga fadala ce ga Allah, daga Allah. Dan haka kamata yake na mutum ya gode ma Allah ya samu wannan dama. Kuma shi aikin hajjin nan da Allah ya ba mutum iko yayi, abu ne wanda zaɓaɓɓun waliyan Allah manya-manyan bayi sun yi ta ƙoƙari na su zo su yi aikin hajji, ba su samu sa'a ba. Manya-manyan sarakuna ba su samu sa'a ba, manya-manyan masu kuɗi ba su samu sa'a ba. Mutum Allah ya ɗauko shi tsam ya kawo shi nan. Shekaran jiya muna tare da Sheikh Malam Mansur, muka haɗu da wani askar a nan, ya bi mu da gudu sai da ya ci muna mu gaisa, ce don Allah mi sunanku, an ka gaya mashi. Ya ce ya gode ma Allah da Allah ya sa ya haɗu da mu, saboda mu baƙin Allah ne, antum duyufur rahmani, ku baƙin Allah ne ba baƙin mu ba ne. Ya ce shi ma a dibe shi, Allah ya zaɓe shi cikin billions ɗin mutanen da ke duniya. Allah ya zaɓe shi ya kawo shi nan saboda ya ma baƙin Allah hidima. Ya ce ku kuma cikin miliyoyin mutanen ƙasar ku Allah ya zaɓe ku ya kawo ku saboda ku bauta mashi a wannan wuri. Ya ce yana alfahari ya baro uwar shi, ya baro uban shi, ya baro matar shi, ya baro ɗiyan shi, ya zo wannan wuri saboda hidimar baƙin Allah. To balle su waɗanda baƙin Allah ya kaga iyakar girma kenan. Abun da ɗai ya kamata kowane Alhaji ya ƙara kula da shi, duk fadalan nan da ka ji an haɗi da girman nan da yawan ladan nan, to in baka biɗa ba kai ba za ka samu ba. Kuma malamai sun ce ba wai sallah ɗaya ake nunka lada 100,000 ba, duk aikin da ka yi a cikin haramin Makka, ba nan masallaci ba, Makkatu kulluha haram, duk inda aka yanka aka ce haramin nan, in kai za ka samu yankin lada dubun nan ɗari. To haka in mutum ya yi sadaka, kaga wasu suna ta mana wayo, kaga ana ta rabon karama, ana rabon ruwa, ana rabon abinci, ka aza ko baya ɗaya suka yi wannan ladar 100,000 ɗari ce suka biɗa. Kai ma ka yi ƙoƙari ka kirdadi irin wannan lokuta domin samun wannan lada. To abu na ƙarshe, yanda ka ji girman ladan nan da girman ɗaukakan nan da fadalan nan, haka haɗarin zama wurin yake. Idan mutum ya yi gangancin saɓon Allah a cikin wannan harami, bari ganin an gama aikin hajji an baka nan, shi ma ho wurin yana da wannan alhurma. In mutum ya yi wannan saɓon, to za a nunka mashi zunubin irin yanda aka nunka wannan ladan. Bal abun ya ma wuce nan, Allah ya ce duk inda za a yi saɓo sai kai za a rubuta ce, amma ban da harami. Shi kan nan da mutum ya yi niyya, to.
To za a rubuta wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiquhu min azabin alim. Wanda duk kowane ne yayi niyya aikata wani sabo nan, Allah ya ce to ya jira za a rubuta, ba sai ma ya aikata ba. Dan haka ƴan uwa, kada a ga kamar an gama aikin hajji mutum ya kama sharholiya. Lalle akwai lada, amma akwai talalabiya. Shi yasa wasu daga zababbin bayan Allah ba su ma yadda su zauna Makka, ana gamawa sai su sheƙa su yi Jidda, su ce su kan ba su yawa da wannan jalala, sai dai su zo su yi sallah su koma Jidda. Dan haka ƴan uwa, a yi taka tsantsan, ƴan kwanukan da suka rage kada mutum ya taho bi ɗan lada ya koma da bashi. Ubangiji Allah ya karɓi ibadar mu, Allah ya mai da mu gidajen mu lafiya, Allah ya maimaita muna. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dr. Nura, mun gode ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, ga muna tare da Dr. Nazifi, shi ma yana tare da wannan gagarumar tawaga kuma a nan haramin Makka. Shi ma yana nan yana jin duk abin da aka tattauna, muhimmancin wannan waje, abubuwa na lada na wannan waje, da kuma wanda ma ya yi tunani ya yi niyyar zai aikata mummunan aiki, irin ƙalubalen da zai fuskanta. Shi yasa har shi Dr. Nura ya ce wasu bayan Allah ma sai su ranta na kare su tafi Jidda su zauna a can, in za su yi sallah ne kawai suke shigowa. Dr. Nazifi, yi mana taliki na minti 1.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره من العظيم. To ina ganin cewa da abubuwan da shugabannin nan suka faɗa ai ya isa. Magana suke akan girman haramin Makka. Shi ko wannan ɗakin ko ba shi da wani girma, ba a ce komai ba, aka ce ɗakin Allah ne. Ya wannan ma ya ishe shi alfarma, ya ishe shi girma. Balle nan ne inda Ubangiji tabaraka ta'ala ya fuskanto da mu a duk inda muke ma a duniya, dama nan din muke kallowa. Yau Allah ya yarda mu samu mu zo da ƙafafuwanmu, mu ga wajen da idanunmu, mu kewaye wajen, mu yi ɗawafi kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta. Kuma kamar yadda ɗazu babanmu ya faɗa, Dr. Atiku, cewa wato duk sauran abubuwan da aka faɗa na ibadu ɗin nan za ka iya samun su a inda kake. Amma abu ɗayan nan shine wanda ba za ka samu a inda kake ba sai ka zo nan, shine ɗawafi. Da haka nake ganin wato banda ma girman falalar da ya faɗa na yawan lada ƙari akan mai sallah ko mai yin addu'o'i ko zikirai, to kuma dama ce ta rayuwa. Domin da ka bar nan, to wannan damar ta yanke, ba kuma ka san yaushe za ka sake dawowa ba. Shi yasa zaka kullum muke ta addu'a kar Allah ya sa ya zama wannan shine ƙarshen ahadinmu da wajen nan. Mu yi ta dawowa matuƙar muna da numfashi. To in mutum yana nan, abin da ya fi dacewa gare shi, in dai ba wata larura ta rashin lafiyar jiki ba, to ya yawaita yin ɗawafi a gurin nan. Ya ta yin ɗawafi da nafila, ya ta yin ɗawafi, ya ta yin ɗawafi, domin wannan ita ce dama da idan ya tafi sai ran da Allah ya sa ya sake dawowa. Na yi mamaki ƙwarai da gaske a Madina, na haɗu da wasu mutane Larabawa da muka hira da su haka. Na yi matuƙar mamaki da na fahimci akwai mutane ɗan Saudiya a nan aka haife su har sun girma sun ma wuce na shekaru, amma bai taɓa zuwa aikin hajji ba. Dama dama wanda zai ce ya dai umra, amma hajji bata samu ba a gurinsa har yanzu. Kuma mutum yana nan. Ko da yake na sa akwai sahalewa ta hukuma, akwai ƙa'idoji da ake bi da sauransu, amma dai ni nake ganin abin kamar a matsayin sakaci, ta yadda mutum yana gida zai sai da shanunsa, ya sai da gonakinsa, ya sai da abubuwansa, ya har haɗo kuɗaɗe masu yawa ya zo don ya wannan ibada, amma kai kana nan cikin ƙasa a ce irin wannan abin ya gagare ka, baya kuma akwai damar da zaka yi. To kar mutum ya yarda ya sakaci irin wannan damar ta kubuce a hannunsa. Sannan ƙari akan abin da Dr. Nura Atiku yake faɗa yanzu, cewa mutum ya zo garin neman gira kuma a rasa idanu, kamar yadda Bahaushe yake faɗa. Ni na ganin ba wai iyakar a yi saɓo a nan ba ma kaɗai. Wasu abubuwan da muke gani kamar na ɗabi'u wurin alhazai, bayan an kammala aikin hajji sai kuma ka ga an shiga wasu irin yanayi. Ɓata wa ɗan uwanka kaɗai da cutar da shi, musibar da ke cikinsa ta isa haɗari. Ta isa haɗari. Kaga an haɗu ana ta jayayya, ko a masauki a dinga rigima, ko a yi ta faɗa, ko a yi ta abubuwa, ko kuma tsakanin alhazai da ma hukumomin da suka kawo su. Duk irin wannan ni na ganin wato ba shine abin da ya fi dacewa. Ko ka ga mutum ya tada hankalinsa, ya tafi tada hankalin wato masu tsare-tsaren tafiya, lallai shi so yake ga kama hanyar gida. Bayan kuma tsari ma bai zo kansa ba ko wani abu irin wannan, sai ya rasa wai ina za shi ne. In ya je can ɗin me zai tarar ne, me yake so ya tarar a can? Nan ne inda ya kamata ka zo dama, nan kake nema dama. Maimakon arziki ya same ka, ka tsaya ka yi ta ibada, ka yi duk abin da ka riba shi abin. Amma ko mutum sai ya tafi a nan gurin zai watsa ladansa, ya mamanta abin da Allah yake faɗa, la rafasa wala fusuka wala jidala. Ko kuma ga tsammani yake an gama hajjin, daga an dawo daga mene shikenan duk wannan ta ƙare. To gaskiyar magana wannan ya kamata a ce Wato mutane ba su yi haka ba. Nasiha ce gare mu duk baki ɗaya, mu tsaya mu ririta abin da muka samu kamar yadda muke ririta kwai ko fiye da haka. Mu je ga Allah muna wato lami lafiya, kamar yadda baban mu faɗa, in mun koma gida wannan tsarkin da aka samu shi za a ci gaba da reno. To kai tun daga nan gurin maka ne maka watsa da tsarkin gaba gida. Kaga wannan ya isa haɗari. Allah ya saka muku da alkhairi, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To da gani ba tambaya, Malam Mansur makaranta Kaduna ya ce sai mun ƙara da makaranta, in ba haka ba shi bai yadda ba. Ya shi ma ya faɗa, ya faɗa. To amma alhamdulillah, wato Malam Mansur mun zo nan harami muna neman sa. Ya ce yana can ƙofar Umra, wato ina jin ita ce ƙofar Malik Fahad, inda za ka na hango ɗakin Ka'aba daga nan. Amma duk da haka da muka je ba mu gan shi ba, ka san al'amari irin na shehunai. Ina jin watakila sai da ya amince. Malam Mansur, akwai abin da ka yi ne da ƙyar muka same ka, ko dai kawai ba mu gan ka ba ne kawai?
Shehunai na ne suka ɓoye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد أكمل الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحاب الهداة المهتدين والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، حق قدره ومقداره العظيم. والسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ka san in kana neman mutum ka gan shi tashin farko, to yana cikin waɗanda ya fi su ne. Amma idan mutum ya shiga cikin waɗanda suka fi shi, za ka sha wahala kamun ka gan shi. To dalili kenan muna tare da iyayenmu da shehunanmu da malamanmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar shi baban namu Sheikh Dr. Atiku Shehu Balarabe Gusau, hafizahullah wa ra'ahu, da kuma shehin namu shi Malam Mansur Ahmad Makaranta, hafizahullah wa ra'ahu, da shi Dr. Muhammad Nura, da yake wurin shi baban namu Sheikh Dr. Atiku Shehu Balarabe, ga kuma Dr. Nazifi Bichi, hafizahullah wa ra'ahu, da kuma Sheikh Muhammad Naziru daga Niger. To alhamdulillahi, wannan wuri wuri ne mai tsarki, wuri ne mai albarka, wuri ne da ake so bawa ya gane cewa wato Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce mu don mu bauta masa. Kuma wuri ne wanda ba a son ƙabilanci, ba a son musu, ba a son jayayya. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya mana, Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. To idan ka zo wannan wuri ne zaka sake tabbatar da wannan, zaka ga da sarki da malami da attajiri da talaka da kowane irin mutum sun zama daidai a wannan wuri. Tsoron Allah shi kaɗai ke yawo a nan. Amma ba maganan wadata, ba maganan mulki, ba maganan karatu, ba maganan shekaru, ba maganan matsayi, ba maganan duk babu wannan. Saboda haka kuma muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya zaɓe mu, ya sanya mu daga cikin waɗanda wato ya kira. Domin halartar irin wannan wuri mai albarka, wuri mai tsarki, ba wadata ba ce, kamar yadda Dr. Nazifi ke faɗi cewa akwai wanda an haife su a nan ba su taɓa zuwa ba, ba a kira su ba ne. Ba yadda za a yi ba a kira ka ba ka zo. Kuma in kana lura da kyau za ka ga mafi yawa talakawa ma sun fi yawa. Talakawa wanda bai da 500,000, ana maganan miliyan 8, miliyan 9, amma sai ka gan shi kuma ya zo. Da yara ƙanana da mutanen ƙauye, mutanen daji, ga sunan iri-iri, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kira su. Wanda inda a ce da wadata ne da ba za mu iya zuwa ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aje mana Juma'a ta zama ita ce hajjin mu. Akwai daga cikin Larabawan ƙauye wani sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana kiransa Qulaibu. Wata rana ya zo wurin ma'aiki alaihi salatu wasallam yake cewa, ya Rasulullah, inni tahayyatu lil hajji kaza wa kaza marra, amma fa ma qaddara li. Ya Rasulullah, na sha shiryawa zan yi aikin hajji, ba ɗaya ba ba biyu ba, sai na tara kuɗi da sun kai rabi sai su rushe. Har yanzu Allah bai kaddara mini in zo ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya Qulaibu, alayka bil jumu'a fa inna hajjul masakin. Ya kai Qulaibu, ka kula da sallar juma'a, ita ce hajjin miskinai. Saboda kaga ashe Mutum ya zo wannan wuri ba kuɗinsa ba ne, ba dabararsa ba ce, ba ƙarfinsa ba ne, kiran Allah ne. Kuma ka sani Allah ba zai kira ka ka zo gidansa ba, ba tare da yana nufin zai girmama ka ba. Shi yasa bai dace mutum ya zo kuma ya zauna yana saɓon Allah, ko ya zauna yana musu ko jayayya, ko kuma yana bin wasu abubuwa na aƙidu kamar yadda muka saba. Za ka ga mutum ɗan uwanka ne musulmi, kana masa sallama amma yana amsa da ƙyar. Duk irin waɗannan abubuwa ni ina ganin bai dace ba. Ya kamata mu bar duk wannan. Mun haɗu mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kuma dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu lil muslimi kal jasadil wahid, al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Duk waɗannan abubuwa yana da kyau a ce muna kula da su. Amma ni babban abin da yake min daɗi shine na zo garin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma na ga abubuwa da ya gani, na taka wurare da ya taka, kuma na ji iskar da ya ji. Wataƙila a cikin wannan iskar nan da nake shaƙa ɗin nan ko muke shaƙa yanzu, akwai numfarfashinsa da yawa ciki, wataƙila mun shaƙa. Kuma numfashin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙwaya ɗaya wanda ya shaƙa, to la ashqa ba da abadan. Allah ya sa mun shaƙa da yawa, kuma Allah ya amfanar da mu da abubuwa da muka ji daga malamanmu. Allah ya saka muku da alkhairi kuma. Wannan shine abin da zan
Wato, Malam Mansur, ka kawo wani muhimmin abu, shine maganan watakila haɗin kai kake so ka faɗa. Malamai daban-daban na ƙungiyoyi daban-daban an haɗu. Ku kuma manyan sufaye ne, Malam Mansur, ya kuka kare da waɗannan mutane da kuka gamu da su? Shin an zauna an yi ta gaisawa ana murmushi, ko akwai waɗanda kake cewa sallamar ma da ƙyar ake tsakani?
To, shi wai al'insanu adra bima fi jaybihi ko? Mutum shi ya san abin da yake aljihunsa. Ni zan iya faɗin kaina. Ni ina son musulmi a ko'ina a duniya. Duk inda na ga musulmi ina jin daɗi, ko da musulmin baya so na. Kuma ina jin ciwo in ga musulmi yana gaba da ɗan uwansa musulmi, ko kuma musulmi yana so ya ga wani abu mummuna ya samu ɗan uwansa musulmi. Ni ina jin ciwo ko da abun bai shafe ni ba. To kuma alhamdulillah na ga abubuwa da yawa sun ragu, ba irin yadda abubuwa ke tafiya a da ba. Na ga 'yan uwa da yawa wanda da ba sa iya zama wuri guda, amma a wannan karo na gan su suna zaune wuri guda, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. Muna roƙo Allah ya kawo mana da wannan. Kuma ga hali da muke ciki yanzu na wannan yaƙe-yaƙe da yake faruwa tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Isra'ila. Ina janyo hankalin 'yan uwanmu musulmi da yawan addu'a. Kar a kalli aƙida a ce ai 'yan Shi'a ne ko 'yan menene ko 'yan menene. Ya kamata mu gane cewa addinin Musulunci addini ɗaya ne, kowa da irin fahimtarsa. Mu tsaya mu wa junanmu addu'a. Kuma shi wanda yake yaƙar musulmi ba ruwansa da wani aƙidar ka, ɗariƙa ne ko izala ne ko shi'a ne, shi musulmi ya kashe kawai. Saboda haka mu ne muka san irin waɗannan abubuwan. So dole ne mu riƙa yin addu'o'i a cikin masallatanmu, a cikin zawiyoyinmu, a cikin ayyukanmu, a koda yaushe. Kuma mu umarci waɗanda muke ganin in mun gaya musu za su ji, su ma su riƙa yin addu'a. Allah ya ba wa mutanen Iran nasara akan waɗannan azzalumai, waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi zaluncinsu a fili. Ba wai mutanen Iran kawai ba, ba mutanen Palestine kawai ba, annabawa ma kashewa suke. Ballantana kuma wani wali ko wani musulmi ko wani mumini. Allah ya mana maganin su, Allah ya sa wannan ya zama shine ƙarshen su. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, albarkar ibadu da aka zo aka yi ta yi, albarkar bayin Allah da suka halarci wannan mazauni. Wannan shine abin da zan faɗa a gurguje. Masha Allah.
Dama Malam Mansur, ai na ɗan tsegunta ma, dama zan ma wannan tambayar, amma cikin hikima irin taka sai ka shigo cikin lamarin. Zan iya cewa wato shi wannan yaƙi kusan yanzu ana yin sa. Isra'ila ita ta fara kai wa Iran hari a wannan karon, ta kakkashe mutane. A Najeriya kuma na ga akalla dukkan ma kusan malaman na cewa Allah ya ba wa Iran nasara kan Isra'ila, saboda ko da masu kushe Iran ɗin ma suna ganin Isra'ila ta fi muni ko ta fi tsananin gaba da musulunci, ta fi illa ga musulunci fiye da maganar ana maganar 'yan Shi'a ko 'yan Iran. To in haka ne, a nan haramin Makka me ya kamata wanda mutanenmu da suka saura a nan da sauran jama'a Me ya kamata su riƙa yi ne saboda wannan hali da ake ciki?
To, wato kowa da abin da Allah ya hore masa, ba a cewa a taru akan abu ɗaya. Wani ya karanta Alƙur'ani, wani ya yi istighfari, wani ya riƙe salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani kuma ya kama zikirori iri daban-daban, wasu kuma su yawaita yawan sadaka. Amma babban abu shine tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani abu da zai taso a yi tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ba zai maganin sa da wuri ba. Domin wani lokaci saɓan da muke yana cinye ibadunmu, amma ba ganewa muke yi ba. Za ka ga mutum yana ta karanta Alƙur'ani, amma kafin ya karanta a karɓa, zunubansa sun cinye. Wasu ayyuka da yawa muna yi na nafilfili da yawa, amma sai ka ga kayi nafila raka'a 100 amma ba su je ba, saboda me? Kayi zunubai manya-manya baka ma san kayi ba. So waɗannan ibadun da kai sai a maida su a makofin an yafe maka, amma kai baka sani ba. Amma tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da salati gare shi, to yanzu yanzu ne cikin kiftawar ido Allah Tabaraka wa ta'ala zai ɗauke wannan fitintunu. Kuma na ji daɗi yadda musulmi suka waye, suka buɗe ido, suka gane cewa dukkanmu abu ɗaya ne. Ba wani maganan wai Iran Shi'a ce ko wani aƙida ko wani abu kaza daban. Ya kamata mu tafi akan wannan. Ko da bayan Allah ya mana maganin wannan yaƙi ya ba mu nasara, to mu ci gaba da son junanmu, mu ci gaba da kyautata wa juna da faɗin alkhairi akan junanmu, domin kyakkyawan zato babu abin da ya fi shi a cikin ayyukan alkhairi, mummunan zato babu abin da ke ƙasa da shi cikin ayyukan sharri. Domin mummunan zato ya fi shan giya, ya fi zina, ya fi caca, ya fi sata. Shi kuma kyakkyawan zato ya fi dukkan ayyukan alkhairi da ka sani, domin zai janyo Allah ya haɗa ka da waɗanda wato matsayinsu yana gaba da matsayinka. Wurin da ba za ka iya zuwa ba, kyakkyawan zaton ka zai baka, amma ibadarka ba za ta iya kai ka. Akwai wurin da ibada ba za ta kai ka ba, amma kyakkyawan zato zai kai ka. To da haka mu riƙa yi wa junanmu kyakkyawan zato. In aka yi sa'a kai wa babban bawan Allah kyakkyawan zato, sai matsayinka da nashi sai ya haɗu, sai ka je inda ba za ka iya zuwa ba. Allah ya ba su nasara, Allah ya taimake su, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye addinin mu, ya kiyaye ƙasashen mu, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Da wannan addu'a ta Sheikh Mansur Kaduna muke kammala wannan zantawa ta musamman, inda muka zanta da manya-manyan shehunai a wannan harami na Makka. Kuma insha Allah muna fata Allah ya maimaita mana baɗi ma mu sake dawowa wannan waje a cikin kwanciyar hankali. Sauran musulmi ma waɗanda ba su samu dama ba, Allah ya ba su dama, Allah ya kira su kamar yadda Malam Mansur Kaduna ya ce kiran Allah ne. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, akwai wani bayani da zan yi.
To, bismillah.
Wato a'a, ba cikin.